Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya, shirin da muke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi domin kawo muku yadda take kasancewa a batutuwa na siyasa da ke a nan jihar Kano har ma da wajen Kano. Shirin da bisa al'ada muke kawo muku 'yan siyasa domin baje hajar kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Muku 'yan jarida mu ma mukan cin gajiyar sashi na 36 na wancan kundi. A yau a shirin namu, kamar kullum, kamar yadda muka saba kasancewa da manya-manyan baƙi, a yau ma muna tare da hamshaƙan 'yan siyasa kuma dattawa, ko in ce matasa na 'yan siyasa. Muna tare da Ali Gyara Hausawa, ɗan mutanen Hausawa, wanda ɗan jam'iyyar NNPDP mai kayan marmari ne, wanda yake goyon bayan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan muna tare da Mujtafa Baban Usama, SSA Hisba na jihar Kano, wanda shine mataimakin mai ba gwamna shawara akan Hisba, sannan kuma shine shugaban kwamitin yaɗa labarai na ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma shugaban kwamitin matasan malamai da a takarar Gawuna Garo, kuma PRO APC One Family. Ali Gyara Hausawa kuwa shine shugaban kwamiti mai shine shugaban midiya na PDP mai kayan daɗi, sannan kuma memba a kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP a ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida. Tuni dukkaninsu suke tare da mu a zauren nan namu na gidan talabijin na Matashiya, wanda insha Allah muke sa ran shafe muku sa'a guda domin mu kawo shirin. Kamar koyaushe muna farawa da wanda yake cikin gwamnati, wanda yanzu haka shine SA. SA, bara mu fara ta kanka, barka da wannan lokaci, barka da shigowa gidan talabijin na Matashiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan gidan talabijin mai albarka ne masa fatan alkhairi. Allah ya sa shirye-shiryensa ya tsara duniya, ya keta duniya kuma da alkhairi, kuma a yi lafiya a gama lafiya.
To wannan haka yake, muna godiya. Ali Gyara Hausawa, barka da wannan lokaci, barka da shigowa gidan talabijin na Matashiya.
Jama'a, assalamu alaikum, barka ka dai. Kuma kamar da ɗan uwa, ina fatan alkhairi ga wannan gidan talabijin.
To da Ali Gyara Hausawa da shi Baban Usama, insha Allah za mu kasance da ku masu kallon mu. Don haka ku biyo mu domin ku ji yadda za ta kasance a wannan shiri namu. Bara mu fara ta kanka, SA Mujtafa Rabi'u Baban Usama. Ga jam'iyyar ku ta APC, muka fara daga sama, jam'iyyar ku ta APC ta fitar da yadda za ta yi jadawali, har ta ma fara gangamin yaƙin neman zaɓe. Ana ganin shugaban ƙasar ku, ɗan takara kenan, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yanzu haka yana can birnin ƙasar tarayyar Ingila, inda yake a birnin Tottenham. A jiya, shekaran jiya in ban kuskure ba, 'yan jarida suna tambayar sa a game da manufofin jam'iyyarsa da yadda zai kawo rashin tsaro. An ga ya kasa ansa tambayoyi, inda ya ba wa ɗan takarar gwamna, ko in ce gwamnan jihar Kaduna, Nasir El Rufa'i, tare da wasu jigajigai domin su ansa tambayoyi. Ana ganin wannan naƙasu ne babba a jam'iyyar ku. Ya ka kalli wannan abu da 'yan adawa suke ta suka akan wannan batu?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wato wannan tambaya tambaya ce mai sauƙin amsawa, amma in baka ambace ta haka ba sai ka ga uwa za ta yi wahala. Su 'yan jarida wani zubin su sun sani amma sai su take. Ai harkar tsaro bai dace a ringa ƙoƙarin kullum sa wa mutum microphone ya yi bayani a kanta ba. Harka ce ta sirri. Idan musamman inda ƙasar nan ta zama babu tsaro can da nan da nan da nan, in za ka yi ta maganganu a kai sai ka ba da ɓaraka, shi wanda yake ɗan ta'addan kuma ya tsinta, ya je kuma ya daɗa ƙarfi ko kuma ya afka wani. Harkar tsaro ina kira da 'yan jaridu na duk duniya ma, ko kuma in dawo na Najeriya ɗin, da Allah a taƙaita yi wa 'yan siyasa tambaya a kanta. Domin tun da shi shugaba ya wanda yake kai yana iya ƙoƙarinsa, kuma za ka ji cewar an afka, an kashe kaza, an kashe kaza, wannan shekara ɗaya da suka wuce ba a samu wannan ba. To kuma yanzu zancen ka ce ɗan takara dan dai ka burge ko ka ƙura a daka a ce ai ni ne masa tambaya akan wannan. Ina ganin wannan tambaya da Allah a bari shi in har ya zama ɗin Bola Ahmed Tinubu, to kaga yanzu wannan dama ta zo kansa, sai kuma a ga shi wace rawa. Muna fata ma kafin ya samu damar Allah da tsaron ma ya inganta.
Ana gani ai ba iya tambaya akan tsaro aka yi mai ba, har da tattalin arziki, inda ya tura amsar ya ce dai a tambayi Nasir, gwamnan jihar Kaduna.
To shi sai a ga wace amsa Nasir El Rufa'in ya bayar. Ai idan ka yarda da mutum, ni ko ni yanzu zan fito daga gidana zan iya cewa in saurari wani a cikin 'ya'yana in ce abu kaza da abu kaza da abu kaza, in an zo bana nan ka yi abu kaza. Ai wannan ba gazawa ba ce ba. In dai amsa ta fita, ai ita ake buƙata.
Kana ganin jam'iyyar ku daga can sama za ta yi abin da ya dace kenan?
Insha Allah. Ai jam'iyyar APC, ai kowa yana ganin abu inda ake tafiya, al'amura dai suna abu nan, kuma shi dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ba za ka ce komai mutum ya yi shi inda kake so ba, sai dai inda al'umma za su kyautata zato kuma a yi addu'a. Mu abin da yake damun yawanci gaskiya, duk shugabannin, in aka ce mutum shugaba ne, ba a kyautata masa zato. Shugabancin nan ko tun daga gidanka, lokacin da aka ce ka auro yarinya, za ka ga cewar daga inda kake zuwa zance gidan, za ka ga abu daga lokacin da aka ce kuma ka tare an samu sati ɗaya ma, sai ka ga abubuwa suna ƙoƙarin canza, saboda ka zama kai ne jagora a gurinta. Wani abu wanda da za ta iya kyautata ma zato kafin ka aure ta, amma da ta zo sai ka ga kuma duk tana ɗan abun nan da sauransu. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Saboda haka kyautata zato yana ɗaya daga cikin wani shugabanni zai ba su ƙarfi wajen su mulke mu kuma su samu nutsuwa kuma mu yi masa addu'a. Ba wai zancen shi kenan mutum yana mulki ya zama abin burgewa ne da an yi abu kaza ya zama shine a majalisa ta tattaunawa ba. Wannan ina gani Najeriya, 'yan Najeriya mu fita daga cikin wannan, mu zama muna kyautata zato. Shugabannin da suke zama daga cikin mu suke fita. Haka waɗanda za a yi zaɓen nan nan da wata 3, su ma dai daga cikin mu za su daɗa fitowa. To in har kullum ba za mu ringa tsaida hankalinmu muna yin abin da yake na gaskiya ba, kuma babu inda ake yin siyasa a Najeriya ko kuma ka ce a ma jihar Kano, ana gama zaɓe ake fara siyasa. Da an gama zaɓen gwamna ne, in ɗan majalisa ne, in gwamna ne, 'yan majalisu ne, sanata ne, gwamna ne, ana cewar ya shiga ofis, to kuma za a ɗora siyasa. Sai ka ga cewar yanzu da ɗan kasuwa inda aka san shi shine ya dogara ne da kasuwancinsa. In ka ga ya fito wani abu na siyasa, sai ranar zaɓe ne zai dangwalawa wani ya dangwalawa. Shi ma sai a ɗau lokaci, sai dai in hira ce ta haɗa ku ya da ke ce to ai ni ka ga wane na zaɓa, amma kuma ga shi yana yin abin alkhairi, ban faɗa ba. Amma yanzu saɓanin haka, sai ka ga yaron da bai isa ma zaɓe ba, bai balaga ba, sai ka ga yana maganar siyasa.
Lokaci.
Eh, lokaci ya juya. To saboda haka dole yanzu duk shugaban da aka zaɓa dole ya zama yana cikin wahala da kuma rashin iya ma zai tafi da al'amura.
To bara mu koma gurin shi Algyara Hausawa. Ka ji yadda abokin naka ya faɗa, kai kuma kana yi wa jam'iyyar PDP wanda kuke mata laƙani da mai kayan daɗi, inda ɗan takararku na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya fara gangamin yaƙin neman zaɓe, inda a jiya ma an hango shi an yi cikar ƙwari. Ana ganin jam'iyyar ku ta PDP har yanzu kun yi shiri tsam. Ya ka kalli shirin kuma ya ka kalli maganganun shi Baban Usama da maganar da ya yi?
To magana ta gaskiya, da farko dai, shi mai girma Ahmad Bola Tinubu tabbata ce ta cewa ba zai iya harkar komai ba a mulki. Tunda har aka in za a yi masa tambaya akan tsaro ya ce wani ya ba da amsa, to shi El-Rufa'i ba shi ne zai mulkin Najeriya ba. Idan El-Rufa'i ya ba da amsar abin da kuma ya zo a takadiri a ce zai yi mulkin, kuma ya zo bai aiwatar da abin da El-Rufa'i ya ba da amsa a kai ba, kaga wa za a tuhuma? Kaga zai iya dabara ya ce ai dama ba ni na amsa ba.
Ai ana ganin kuma ya
So kamata ya wanda zai yi shugabanci, yake neman shugabanci, shi ya kamata ya amsa tambayan an masa. Saboda ko ba komai mutane za su yi noted. Idan ya samu dama su gani zai aiwatar ko ba zai aiwatar ba. In bai aiwatar ba mutane suka tuhuma, zai ce to ai ba ni na ba da amsar ba. So wannan alama ce ta cewa dama shi bai shirya ma zai karɓi Najeriya ba, bai kuma shirya mulki ba. Kuma idan tambaya ce akan tsaro cewa a daina wa 'yan siyasa, yes, ina goyon bayan a daina wa 'yan siyasa yawan tambayoyi akan abin da ba su hau mulki ba akai, amma akwai abin da za ka iya ba da amsa akai. Idan wannan ne yanzu Buhari a Government House nan lokacin da muna da jam'iyya ɗaya, aka masa tambaya akan Boko Haram, a gabana aka yi. Sai aka ya za aka tambaye shi akan in ka zo ya za ka yi aka harkar Boko Haram za ka magance ce wannan duk zancen banza ne. Ma'ana wai an yi an gama ta kawai. So da kaga ai su balla baka ne A nan suka ɗau an yi an gama.
Ana ya gama.
Me aka fasa yi? Me aka fasa yi? Yanzu ai suna ma aka sauya mata. Bayan ta tashi daga banda kayan da ana kai hare-haren bam da sauransu. Yanzu kuma sai ta canza suna, sai aka koma kidnapping da tare hanya a kai mutane je baya bayan nan. Yau ba a fi sati ba jirgi zan zo kanta, jirgi da ya nutse da aka tare na Kaduna zuwa Abuja, yau ba a fi sati da dawo da aikinsa ba. Sannan kuma maganar PDP da kake yi, mu dama ai ni ba na goyon bayan Atiku Abubakar. So da Atiku ba zai iya mulkin Najeriya ba.
Anti-party za ka yi.
Shi sa Kwankwaso shi nake ganin shi ya fi cancanta, shi zai iya mulkin Najeriya. Shi sa shi nake goyon baya. Atiku ba zai iya mulki ba, domin Atiku ya shekara 8 yana mataimakin shugaban ƙasa, ba abin da ya yi wa arewacin Najeriya a matsayinsa na wakilin arewa. Hanya ce daga Gombe zuwa Yola Daga Gombe zuwa Yola tun lokacin da suna mulki ta lalace, amma ya kawo aikinta a yaƙi, sai ya tsaya ya rinka rigima da Chief Obasanjo. Idan ka faɗa da Obasanjo har suka gama shekara 8, ba abin da za ka ɗaga ka ce gashi ya yi wa 'yan arewa. Amina Namadi Samban nan ta fi shi amfani sadda aka mulki, domin ko ba komai muna da block ɗinta a cikin Bayero University Old Site. Ta gina da sunan 'ya'yan talakawa su amfana. Atiku Abubakar jami'a guda ya gina, jami'a guda ya gina, inda kishi ne da shi na ɗan talaka ya amfana, kamata ya rage kuɗin jami'ar yadda ɗan talaka zai iya shiga.
Amma shi ma Atiku Ana ganin karatu shi sai da kuɗi ake karatu.
Karatu sai da kuɗi? Lokacin da Kwankwaso ya mulki a Kano biya ake yi?
Ana biya.
Ba a biya.
To ai shi kuma wannan gwamnatin ma yanzu haka.
Ni ina karatu lokacin sa ba a biya ba.
To wannan gwamnatin ma ai yanzu haka ki ilimi kyauta shi har da ma haɗi da dole.
To abin da nake so, tunda kai ɗan jarida ne, ka zagaya ka tambayi, ka tambaya ka je ana biya. Kwanan nan na gama makaranta, amma biya na riƙa yi. Ina makaranta.
Ba kai ilimi kyauta dolen ba.
Ban yi kyauta dole ba, amma zamanin Kwankwaso na yi karatu kyauta, kuma bayan ya sauka na ɗora na ci gaba, amma biya ne. Kuma lokacin Kwankwaso har jami'o'i aka dinga bi, duk wanda yake ɗan Kano ne a riƙa biya masa. Amma na yi karatun lokacin Ganduje, na yi lokacin Kwankwaso biya, amma lokacin Ganduje na biya. Yau ban fi wata 4 da yin graduation ba.
Ka a ce fa dan kai ɗan adawa ne kake cewa haka, amma
Saboda haka Atiku ba zai iya ba. PDP a yanzu ba za ta iya mulkin Najeriya ba. Shi isa ma na ce ba na goyon bayan ta, goyon bayan Kwankwaso nake yi, domin shi kaɗai zai iya. Kowa ya ga yadda ya ringa ɗiba 'yan talaka, mutumin da bai taɓa sa ran zai je airport ba, sai a shilla shi a jirgi tafi ƙasar waje. Yanzu a maƙotanmu akwai wanda yanzu a duniya shine na biyu a harkar science, Dr. Sani Isa Abba, maƙocina ne, dan wajen Alhaji Sami ne. Kwankwaso ne ya kai shi tun daga India yayi ya gama, aka kai shi Cyprus, a nan ya digiri ya dawo, yanzu haka yana Saudi Arabia yana lecturing. A nan aka yi interview, aka tara jami'o'i sama da guda 140, aka tara masana harkar science. Yaron shi ya zo na biyu, kuma duk albarkacin Kwankwaso ne. To don me ba za mu yi Kwankwaso ba? Saboda shi ya nuna mana hanya wacce za a samu ci gaba ƙasa, kuma an tashi tun Najeriya ne za a irin wannan.
To bara in mun dawo kanka sai ka ɗora daga inda ka tsaya. Muka dawo kanka, Baban Usama, SAS SS na Hizba na gwamnatin jihar Kano. Ya ka kalli kalaman shi Algyara? Ya ce wai duka ma jam'iyyar taku da shi Asiwajin da shi kansa ma Atikun da ya ce shi dai Kwankwason ma yake so. Ya ka kalli kalaman nasa?
Ai a cikin bayanansa sai ya hutashe da ni. Abin da na faɗa, maimakon ya tsaya a haka, da ni da shi mu taimaka mu gyara siyasar Najeriya. Dan dai kawai a ce ya faɗa na faɗa, wani abokina ne, kana gani tun zuwa na ma inda aka tafa. Sai kuma ya tabbatar da abin da na faɗa. Ya ce Buhari ya zo fada gidan gwamnati. An tambaye shi akan tsaro kafin ya zama, ya ce wannan an yi an gama. To kuma wannan an yi an gama ɗin, ka gani sai ya ara siffar Ubangiji. Wacce ɗazu a magana ta na faɗa na ce a daina tambaya akan abin da ya shafi tsaro. Sai gashi sai ya taimake ni, ya faɗi Buhari ya ba da amsa kafin ya hau, kuma yake ƙoƙarin ya nuna ba yi komai ba.
To ai ana ganin tsaron har yanzu bai samu a ƙasa ba.
Ba wannan za ka zo ba tukunna. Maganar shi cewar ainihin wa 'yan jaridu su taƙaita yi wa mutum tambayar da abu ne na gaibu, abu ne na kyautata zato, in ya zo mu yi addu'a Allah ya sa. Ai duk nuna maka yi cewar idan ya zo zai yi. Yauwa. Sai yake cewar da ya zo ice zai daƙile Boko Haram, aka tambaye shi, ai wannan da na hau ma an gama. Kuma sai yake ƙoƙarin ya nuna a bayanansa har yanzu akwai su ba a gama ba. Wannan kaga akwai gyara a maganarsa. Kowa ya san akwai guraren da ba a shiga yanzu Boko Haram, amma yanzu ana shiga. Sanadiyya an samu tsaro.
Ana ganin sabuwar tsaron rashin tsaron da ya kama irin kidnapping da sauransu. Shi yake yi maka tambaya ya ce me yasa?
Ai shi bai fa kawo kidnapping ba ai.
Ya faɗa ya ce kidnapping mana, ya ce yanzu bayan matsalar Boko Haram ɗin ma yanzu ga wani kidnapping ya shigo.
A cewa isa an canja wa Boko Haram ɗin suna, bai ambaci Kidnapping ba.
Har yi suna ta koma kidnapping.
Amma duk in ma da kidnapping da wani kakan kidnapping, shi kaddara Allah ne yake kawo ta. Ba wai sai lokacin wani ko lokacin wane ba. Tun farko a hira ta, saboda bari ku wannan shafin, na ce komai ka ɗora shi akan babin addu'a, kuma duk wanda zai zo shugaba kai masa fatan alkhairi. Amma daga lokaci A'a, ai abin da nake gaya maka shine tun farko na gaya maka nake cewa akwai inda ba a shiga yanzu ana shiga.
Tabbacin kenan gwamnatin taku ta gaza a harkar tsaro.
Shi kuma kowane shugaba akwai jaraba da Allah yake kawo a lokacin mulkinsa. Mu za mu iya cewa wannan kidnapping ɗin yanzu Allah ya kawo a lokacin shugabancin Buhari, kuma har yanzu bai sauka ba. Kuma har yanzu ana ƙoƙari. Dan yanzu zaka ji an ce an kashe mutum 50, an kashe mutum 40.
Kaga ashe ba ita gwamnatin ce ta haifar da abun ba. Allah ne ya kawo shi, kuma shi ya san lokacin da zai maganinsa. Ɗan adam ai shi sila ne in ya zama shugaba.
To mu sauko nan siyasar jihar Kano, mu kalli yadda ake fafata musamman akan zaɓen gwamna da sauran 'yan majalisar tarayya.
Kafin na zo, akwai maganar da yake cewar Bola Tinubu ba zai iya ba saboda ya ce wani yi magana. Ai ba wannan ba shi yake nuna mutum ba zai iya mulki ba. Yanzu mu ɗau takarar da yake na Kano, Abba Gida Gida. Sai kai shekara baka ji muryarsa ba. Waɗansu ne suke magana da yawunsa, waɗansu ne suke aron bakinsa su yi masa magana. Saboda me shi idan maganar duniya ta tabbatar bai iya magana ba. Dama fito da shi aka yi. Ka gane ai wannan sai ka ce Abba shi kenan shi ba zai iya ba ko yana da rauni.
To kafin mu
Eh, in ka fahimta mutane da suke maganarsa sai waƙa da take yawo, Abba Gida Gida. Wace waƙar wannan ita ta kada shi 2019? Saboda ita waƙar ai ba a buɗe da ambaton Allah ba. Duk waƙa da muka sani zaka an ce na fara da sunan Allah.
To ai an
Musamman shi ɗan uwana na san ya san kasida da inda take tun da baƙadare ne. Duk waƙa zaka ga ta fara da ambaton Allah da salatin Annabi.
Ana ganin Ai kuma duka waƙoƙin naku da aka dinga yi duka ba mu ji an fara da sunan Allah ba wacce ake cewa
Amma ita a'a, duk ta a'a, ka tsaya ka ji. To in ma ba za ka ji inda nake so in kai ka. Ai da ita wannan ta buɗe, mu ɗau kwano mu ɗau roba. Da haka ta buɗe. Ai shi yasa na taɓo shi, na san ya san kasida. Ni ma kuma ina kasida.
Ai shine na ce ma a A takun aka nemo A ai ba zan faɗa ba, shi in ya zo zai faɗa maka takun shi ma wadda ba a yi abun ba.
Yawwa. Shi ya san kasida, ni ma ina kasida. Wacce ce tamu? Ai ni gashi na ɗauko mana, na ɗauko maka. A'a, to to yawwa, to shi in ya zo sai ya ɗauko ya ce waƙa kaza da aka fara ba a buɗe da ambaton Allah da salatin Annabi ba. Haka dai shine ka'idar waƙa. Kuma in ka zo ƙarshe ka faɗi wannan kai waƙar, har adadin baitoci ma ana faɗi.
Ana ganin
Ni da ka ganin marubucin waƙa ne, shi ya sani. Waƙoƙin da na rubuta yanzu ba zan san adadinsu ba. Ina rubutun waƙa sosai da gaske. Ita wannan waƙar ba a buɗe da ambaton ba Allah ba, ita ta kada su.
Waƙar Abba Gida Gida. Ana ganin fa a lokacin da aka yi waƙar nan an yi
Eh, saboda ba a yi tawassali ba. Kawai da ya tashi mawaƙin sai ce mu ɗau kwano mu ɗau roba. Da kuma aka kayar da su tik a ƙasa sai suka koma kuma suka ɗau kwanon suka ɗau roba. Suna cewa an zalunce su. To wannan shine a taƙaice taƙaicewa.
To Algyara, ya ka kalli ga maganganunsa, ya ce waƙa ma ita ce ta kada ku a zaɓen shekara ta 2019. Wai ku ɗau kwano ku ɗau roba tabbas ta kada ku. Ya ka kalli wannan kalama?
To barin haɗe zantuttuka uku ne. Cancan ta ƙarshe da aka sauka daga kanta a kulle. A maganar shugaban ƙasa. Lallai tabbas akwai inda ba a shiga lokacin kan Buhari ya zo aka zo ana shiga. Kamar yadda kuma akwai inda ake shiga kuma aka zo ba a shiga.
Kamar ina?
Yauwa, shi yasa na so ku yi masa tambaya shi ma ya faɗi inda ba a shiga aka shiga. Na san zai yi zancen Maiduguri. Kaga muna shiga Katsina, muna shiga Zamfara, mu shiga Sokoto.
Ai har yanzu ana shiga Maiduguri, ana shiga Sokoto.
Ina kai ka. Eh, a ba a shiga Sokoto. Gona da Sokoto shekara 6 wallahi.
Ba a shiga. Kai ba?
Wallahi ba na wata 3 ban je Sokoto ba.
Wani abu ne bai kai ka ba.
Ai kai
Amma dakata, amma yanzu lokacin sa Katsina ta samu matsala garinsa.
Ai ana shiga har yanzu Katsina.
Lokacin sa Zamfara ta oke, to wakilinsa ne kai?
A ni ba wakilinsa ba ne, wakilin al'umma.
To ai sai ka jira. Lokacin sa Sokoto ta samu matsala. Ɗau aka haƙura mota nawa aka akwai malami makarancin Ƙur'ani a garin nan ya tafi Kebbi mu taron musabaqar Ƙur'ani a Zamfara aka kama shi, sai da aka biya kuɗi a karɓo shi. Saboda haka jiha biyu ce aka yi da matsala ita lokacin Jonathan, amma ƙarshe sai da Buhari ya yaɗa wajen jiha 10.
Wannan ai ana ganin ƙaddara ce.
Mun sauka daga wannan magana. Sannan na biyu su mun komo Kano, kamar da yake magana wai Abba baya magana. To ai abin da bai sani ba shine ko jama'a Abba Kabiru Yusuf ya magana. Kuma shi idan aka ce an yi zaɓe ba ka da mulki, kamar mu ne 'yan media, idan aka ce an gama zaɓe ba ka da gwamnati, to ai magana ka je kai magana yau bata taso ba in ba gani kai gwamnati ta yi wani abu ba daidai ba, tunda mun an yi ma 'yan adawa ko 'yan hamayya domin yi wa gwamnati hannunka mai sanda.
Ai ana jin
To tunda bai ba gwamna tunda ba gwamna ya ci ba, to ba zai yi wata magana ba, dole sai dai mu mu je mu.
Ta ana ganin shi ake so a ga yana yin magana.
Amma da ya fito takara ba ga shi yana maganganunsa ba. Sannan kuma magana ta ko bai iya magana ba ne, ai ba wanda bai iya magana ba irin gwamna.
Wane gwamna ke?
Mai girma gwamna ta Abdullahi Umar Ganduje, saboda shi duk sanda zai da shi da team ɗin, duk sanda mai girma gwamna zai magana sai ya dinga cewa baki da kunu, baki hanci da wari, wane ne maganganu, an yi aiki, an yi aika-aika, a shakiyanci ne wannan, shakiyanci ne wannan, wane ne maganganu marasa daɗi wanda dattijo a kamansa bai kamata ya fita dan nan gidan talabijin ne, bai kamata a riƙa nuna references ba.
Ana ganin ai duk sanda magana Ganduje shi ne yake magana da shi kansa. Ai wannan ai in aka zo siyasa ne shi ai a siyasan ma baya iya magana.
Da na riƙa kunna irin waɗannan magana suna da su a wayata waɗanda bai dace ya faɗa ba. Kamar in sai gwamna. Sannan kuma na biyunsa magana waƙa da yake faɗe. To dama mu 'yan siyasa da yawa in za ka buɗe da waƙa Da taken jam'iyya za ka buɗe ko taken ɗan takara, alabashi salati ya zo a gaba.
To ai ya ce ko salatin ba ya
Amma shi yanzu tun da ya kasa ba da misali, ka tambaye shi faɗi waƙa da suka buɗe da salati, bai ba da guda ɗaya ba. Bari in bashi ma guda ɗaya
A cewa ne ka kawo.
Ai haka yake.
wacce suka buɗe a kota da suka fara, ku ba mu kiɗan tsoho uban Abba.
A
Kaga da zagi aka fara. Sai mu ɗau kwanon mu ɗau roba, kaga tabbatar mu marayu ne. A taimake mu, a ba a taimake mu. Kaga dan da ka ɗau kwanon roba, kaga maraya ne, sadaka za a bashi, a taimake shi domin idafa ya zama mutum.
To ai ya ce kuma waƙa ce ma ta kada ku.
Amma su sai suka fara da zagi, ku ba mu kiɗan tsoho uban Abba. Kaga zagi ne wannan. Tun da ya kasa, ni na fara bashi to kuma dukkan waƙoƙin in ka bi za ka ga zagi ne.
A ai ai shi ya ce
Haka jami'an su na gwamnati, duk sanda wani zai, musamman dai shugaban jam'iyyarsu, ko kwana kwanan nan kukan ku yan jaridu sai da kuka mata tambaya akan ya zai dinga faɗan kalmomi marasa kyau, ko da tsiya ko da tsiya ko da tsiya takobi ce ko aji kuwa.
Ai wannan an ce siyasar Kano ce. Ya ce ai siyasar
To ya za a ai tsiya, ita kalmar tsiya din ba a san shi malam ya sani a matsayinsa na malam ya san kalmar ma ba a san maimaita ta.
Ai ya ce in ba ɗan Kano ba ne. Ai kai ma Ali Gyara kai ma ɗan Kano ne. Ai kai ma ai ana ganin ɗan Kano ne. Wannan kalma ya ce duk ɗan Kano zai fahimci abin da yake nufi.
A to mu dai yan Kano da muka tashi da aka yi mana tarbiyya, muka tashi a gidan tarbiyya, shi ma a gidan tarbiyya ya tashi, domin gidansu gidanmu ne.
Siyasar Kano sai ɗan Kano. Abin da To kaga gidansu.
Dan ni ba ni da gefe a gidansu, wallahi ba wanda ya sai tare ni in zan shiga har uwar ɗaka, duk inda zai shiga zan shiga.
To kaga To ka gani kuwa.
Gidansu iyayenmu tare suka tashi.
To kaga shi da ka yarda siyasar Kano ɗin ne.
Amma ina gaya maka shi tasa tarbiyyar daban yayyo ta. Dama kakan haifi 'ya'ya 10, wani ya ɗauko wata ɗabi'ar daban. Ina faɗa maka mu 'yan Kano abin da aka hore mu, kai zance ma kana da gaskiyarka, kana da gaskiyarka ma ba a so ka rantse ka ce wallahi kaza, saboda gudun wataran kakka rantse da akan ƙarya. To bare kalmar tsiya wacce ba a neman ta ka riƙa ba da misali ta da sunan siyasa.
Yanzu kafin ka sauka daga wancan maganar kafin za mu shigo wannan maganar, kafin ka sauka daga wannan maganar a cikin minti ɗaya, kana ya ce wannan waƙar ta Abba Gida Gida ma ita ce hasalin faɗuwar ku zaɓe. Shin ka yadda wannan waƙar ta Abba Gida Gida ita ta kada ku zaɓe?
To wannan kuma ba wannan kuma to banda abinka, wannan kuma ba abu ne irin namu na 'yan siyasa ya faɗa ba.
Ai ba siyasa ba ce.
Eh, ai ina ga duk abin da ya fito ya karɓa a gari, ka gaya min su wace waƙa ce ta su ta karɓa a gari fiye da wannan.
Ai an ga ba ku ci zaɓen ba. Gashi nan baban Abba Ganduje.
Wannan waƙa ita ce shine a bata karɓi ba.
Amma ya ba da misali da ita?
Ba na son faɗi yadda yara suka canja ta.
Ya ba da misali da ita?
Ba na son faɗi yadda yara suka canja waƙar.
Shi ma da ya tashi da ita ya fara ba da misali.
Yara sun canja waƙar.
Kai ma baka ji ya ce da kanka ka canza ta ba?
Ina kai ka. Yara sun canja waƙar sun mayar da ita kansa.
Eh, an yi waƙoƙi ɗaruruwa amma da ya tashi saboda ta karɓin da ita ya misali.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ba na so in faɗi kalmar yadda yara suka canja ta suka mai da ita kan gado, saboda kalmar ba za ta faɗa a nan ba. Amma sun juya masa ita.
Ba inda aka juya ɗin ba, da ka
Ni
Ai ana
tashi ɗauko
ba zan faɗa ba.
ai kai ma da ka tashi ɗaukowa an ce wannan ka ɗauko ka buɗe da ita.
waƙoƙi ita ka ɗauko.
Wace?
Ita wacce ba ta karɓin
Wannan ita baban Abba.
A to ai waccan wacce yara suka juya kalma ce
ba.
Ai kai
A'a,
aka mu.
ma ka ce bata karɓu ba, kuma kai ma da ita kai misali
da ita kai
Eh,
shaida ta karɓu
misali.
a aini a matsayina na ɗan siyasa dole in santa.
ko.
A'a.
A to ka ce yara ai sun santa, gashi nan har sun canza ta ma daga sanin nata.
Amma kaman yara a gari ba dole ne sai sun santa ba. Dole, dole, dole ni in santa saboda ni ɗan siyasa ne mai bibiyar al'amuran siyasa. Amma wanda ba ɗan siyasa ba dole sai ya santa ba. Amma ta Abba Gida Gida kowa yaro, yaro da babba kowa ba kuma gidan da ba Abba. Shi yasa ka haifi ɗa ka sa ma Abba da ya ji waƙa ba sai ma sai ɗauka Abba Gida Gida Abba. Shi yasa ta yi farin jini kuma su sun san hanyar da suka bi suka ƙwaci zaɓe a hannunmu.
To
Ba wai zaɓe ne ba mu ci ba.
bara mu dawo shi gurin shi baban Usama. Baban Usama, ga kalamai dai ya ce ya yi martani akan maganar nan, ya ce kai kanku gwamnatin ma ba abin da ta yi, ballantana gwamna ma bai iya magana ba, inda ya ce Abdullahi Abbas shi kansa maganar da yake ta tsiya da tsiya tsiya, ya ce wannan ba siyasar Kano ba ce, ba ta daga cikin ma shika-shikan siyasar Kano.
To a taƙaice dai ni ina jin daɗin hira da abokina Ali Gyara Hausawa. Sai na faɗa abu kuma sai ya tsaya ƙoƙarin sharhi sai ya daɗa tabbatar da shi.
Mm.
Ai a siyasa duk waƙar da ka ga yara suna juyawa ta karɓu.
Mm.
Kuma da yake cewa Rarara ya bani, ya ce ku bani kiɗan tsoho uban Abba. Shi usulubin harka waƙarsa take. Sai ya fara wani kirari tukuna sannan kuma sai ka ji ya buɗe waƙar da ambaton Allah.
Ai shi ma ana ganin wanda ya yi waƙa Abba Gida Gida shi ma ai haka tsarin sa yake.
Eh, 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 a'a, ai shi kai ai shi ne nace maka ina rubuta waƙa. Ai shi ba wani kirari, kai tsaye ana fara ya shiga waƙa kuma ya gama ta a haka bai faɗa ba.
Ai ba ai shi ma ya.
Ai duk waƙoƙi kai bari in gaya maka ana daga jami'a ban san adadin mutanen da aka turo gurina na ba su waƙoƙi suka ci jarabawa ba. Daga jami'a. Sabida haka na san waƙa. Mutum ko rubuta mar waƙa aka yi in muka ji a rediyo mun san wannan ba basirarsa ba ce, rubuta masa aka yi. Mu rufe wannan shafin. A magana kuma magana da nake faɗi nake cewa ɗan takararsu bai iya magana ba. Ban so na faɗa ba amma tun da shi ya kawo misali da mai girma gwamna Khadimul Islam, to dai yana da kyau in faɗi dai abin da ya sa tun daga wannan lokacin ma a 2019 suka dakatar da shi daga magana.
Mm.
Akwai ran da izo ya ƙura a daka yi hira wacce zai gaya Kano waye shi. Sai yake cewa wannan gadar da aka yi ta hanyar Madobi su suka zana planning ɗinta. Amma sabida gwamna ya zo sai suka ɓoye suka ƙi su bashi. Kuma a daidai lokacin da ya yi hirar har an samu ambaliyar ruwa wajen mutum uku sun mutu a ciki. To wanda zai mulkin al'umma a ce har an zo ana mutuwa kuma ku kuna da plan ɗin a gurin ku, kuka kuma ɓoye, kuma kana cewa Kano kai ne za ka zo ka mulke su. Kaga duk yana ɗaya daga cikin rashin iya maganar Abba. Amma ban so na faɗa ba, amma saboda shi ya kakafa suna.
Ai ana ganin gadar ma da aka zana ɗin, ai su ba haka suka zana ta ba, ku da kuka gina, ku ne kuka gina.
Eh, abin da ake magana in dai ci gaban Kano kake buƙata, tunda ka san mutumin yana da shekara 4, ai zancen ka ɓoye wani abu, ai al'ummar Kano za ka duba. Akwai abin da ma za ka zo kai da gwamna.
Ai bai ɓoye ba, ai a media ya zo ya faɗa.
Haka fa ya gaya wa duniya fa.
Ai shi ne yake gaya wa duniya ga abin da ya yi tun da a ofis ɗinsa na ayyuka.
Haka ya gaya duniya. A'a, shi dakata ɗan jarida. Da ai shi abin da yake faɗe don ya burge cewar ba planning ɗin Ganduje ba ne, shi yake so ya ci kasuwa kawai kakkai mun hikimar zance. To a nan ɗin ne kuma aka tsinci cewar ya yi wani abu na ɓaraka, na rashin kishi. Abin da ake so idan za ka yi gwamna yanzu kamar wayannan dokokin da ake faɗe cewar a daidaita sahu su gyara kaza, su yi kaza, su biya haraji kaza, ake siyasantar da abun. Abin da nake gaya wa nake cewa mu Kano ba mu iya siyasa ba. Idan yanzu ba ta inda za a ce ka bar gari ba a biyan rabanu. Da rabanu waɗansu ƙasashen suka dogara. Idan an zo kai yanzu a wannan gwamnatin an yi ƙoƙari an tursasa su suna ba ko ba tursasa ta laluma ta inda za su ringa biyan kuɗin shiga a garin nan. To kai ma in gwamna ne da za ka zo nan gaba an taimake ka. Domin me kawai ɗora za ka yi wannan baƙin jinin an gama ɗauke maka.
To yanzu magana,
Tunda ba za ka zo ka ce ai ni yanzu ku daina biya ba. Duk duniya ta tabbata da kuɗin rabanu da kuɗin shiga.
magana da shi,
Amma mu Kano an zauna an zama abin kara zube. Kar fa ka manta Karota ɗin nan Kwankwaso ne ya ƙirƙire ta. Kuma shi ma a lokacinsa har ma an ma fi jin tsoron Karota ta wancan lokacin.
amma ai ba aka yi ƙirƙire ta ba.
Domin cewa idan ma suka an kai wa ɗan Karota turanci ma to za a ci ka tara.
Amma shi ai bai matsa wa mutane da to a wannan ana ganin shi matasa ya taimakawa.
In suka fito a lokacin da ka gansu gabansu za ka faɗi. Ya taimaka wa matasa an samu aikin yi, shi yasa muma da muka zo ai ba mu rushe su ba.
Amma ai kun kori wasu da yawa aka ce kuma kun canza mata taswira.
Eh. Aka ce ka ce, ai kar ka yi magana da aka ce. Shi yasa ni in na yi ma magana nake kawo maka hujja yanzu kamar inda yi maganar cewar ba a iya magana ba na kawo maka misali da Abba kuma shi ma ya san an yi hiras.
Ai baka ba da ansa kuma yau da ya ce shi ma mai gidan naku shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas bai iya magana ba har yana cewa siyasar Kano wannan tsiya-tsiya in ka ce a siyasar Kano magana ce ta gaskiya.
Wannan calikanci wannan wani abu ne na 'yan siyasa shi ma ya faɗa da a cikin magana ta ake cewa wannan ka rabu da maganar mu ta 'yan siyasa. Wannan wannan Kwankwaso ma yana yi.
Ok, wannan kai ma kana goyon baya, kana goyon baya.
Kar ka duba 2011 yake cewa maganin mahaha, maganin mayu, maganin waye. Duk irin wannan abubuwa ɗin ne ka gane ai yaro ko ka jugu jugu ju.
Ai wannan ana mm,
In za ka ɗauko irin wannan hira tamu awa ɗayan ba zai isa ba. Kowa in ya hau mumbari yana yin irin wannan kuma a maƙasudinsa shi yana gani wani abu ne wanda zai burge. An yi hira da Abdullahi Abbas ɗin. Ya ce ai shi yarensu ne na 'yan siyasa wanda kowa su sun san me yake nufi. Ina fata ka gane.
wannan kenan ya cancanta a Kano a ci gaba da yaren.
Eh, yanzu muna fata cewar da mu da su duk gaba ɗaya. Amma da wani zai wahala ɗan siyasa ka hana shi wannan. Abubakar Rimi ma Allah ya ji kansa da rahama tsohon gwamnan Kano kowa ya san shi ma inda yake hawa mumbari. Ka gane ina sa lafazin. To a ɗan siyasa in ya hau ya ga wannan al'umma ɗin ya ga wannan shauƙin sai ka ga ya yi ƙoƙarin abin da shi yana ganin a gurinsa shi shine wannan.
Mm. To,
Kwankwasiyya tana yi a da can an yi yanzu ma ana yi saboda haka sai dai a yi fatan a zo a yi wata bita a rufe duk 'yan siyasa. A ce to kun ga yanzu wannan kalmomi da ake na siyasa don ka ga jama'a to yana da kyau a ɗan dakatar da su.
mm. To bara na dawo.
Yauwa amma kowane ɓangare yana yi.
Bara na dawo kanka Algyara ga kalaman da shi baban Usama ya faɗa SSA. Ga kuma magana akan Karota ya shigo da mu dama muna so mai magana a kai. Ya ka kalli yadda hukumar Karota take gudanar da ayyuka a yadda kuka ba da ita kuma ga yanzu yadda aka ɗora ayyuka na musamman musamman gyara mata zama da caccanza wasu al'amura. Shi kansa DG wanda aka ba wa Karota Baffa Babba Ɗan Agundi ana ganin ya kawo tsare-tsare, MD ya kawo tsare-tsare wanda ana ganin ko Kwankwaso bai kawo ba lokacinsa.
MD, MD.
Ya ka kalli kalaman shi baban Usama akan wannan?
To ba ita ce muhimmiya ba, zan zo kanta.
Mm.
Waccan kuma magana din na ajiye saboda bana so mu ta tattauna abin da bai da amfani kamar raha ce.
Mm.
Maganar gada da yake cewa Abba bai iya magana ba ya faɗa ya ɓoye falan ya waye.
Mm.
To gaskiya SA juya magana yayi.
Mm.
Duk wanda yake Kano ya san lokacin da aka fara ruguje guraren da suke kewayen sabon titi, sannan ma ba a yi handing over, ba a yi
Ba fa aka fara ba, ai amsa za ka bayar.
Mm.
handing over da gwamnati ba.
Ai,
Bari in baka misali, bari in baka kakka datse ni.
in ci gaba.
Ni zan iya gaya maka injiniyan da ya zana gadas.
To ka gaya masu kallon mu.
Na san shi. Na san injiniyan da ya zana gadan, na san shi.
Mm.
Yaro ne matashi.
Wadda ta Ƙofar Nasara ma wanda ya zana ɗan unguwarmu ne. Da aka kawo plan ɗin aka bashi, ina kai ka dai, plan yana hannun Ganduje. Yana hannunsa da duk abin da za a yi, Abba bai ce ya ɓoye plan ba. Yana hannunsa aka bashi. Lokacin duk kowa ya sani lokacin ba na so ina ba da amsa kana magana. Saboda ka gan kana magana shiru nake yi. A lokacin da aka yi handing over, ai Kwankwaso ya taɓa hira, mai girma su Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa hira. Lokacin da za a ba gwamnati ya faɗa masa sai an tattoshe gidaje, akwai guraren da za a rurrushe da sauransu waɗanda sun shigo ba bisa ka'ida ba. Za ka iya rushe ko ba za ka rushe ba, mu rushe maka domin ka ji jin daɗin aiki. Sai ya ce ranka daɗe, a fara rushe mu. Aka tashi gidan man da yake gefe, aka tashi na can gefe, aka tashi can. Sai aka baje masa filin, sai aka yi handing over, aka bar masa aiki ya yi. Saboda haka da ya tashi zai aikin, hanyoyin ruwa da aka yi da su za a fitar da su. Saboda irin monitoring kuɗi baya so ya fidda kuɗi a yi aiki wanda za a mora. Sai hanyoyin ruwan ƙananu kuma bai yayyanka su yanda ya kamata ba. Abba ya je wajen, wannan muhimmiyar magana ce. Abba ya je wajen ya gani, ya ce ya plan ɗin da muka zana aka bayar ba shi aka yi aiki da shi ba. Kowa ya san ta ake cewa kogin Ganduje an yi ruwa cika take yi. Yace dole sai a yi hira awa guda, yace dole sai an yanka kwata ta tsakiya daga gaba ɓangare kaza, daga yamma ɓangare kaza, daga waje kaza ɓangare kaza. Ya faɗa, ya faɗa, aka ƙi. Yace plan ɗin yana nan, ina da kwafi a waje.
Amma ban so Abba ya ce
Ƙarshe da abin ya faru, bai ki shiru ya da abin ya faru, dole gwamna ya haƙura.
Ban so Abba ya ce ya ɓoye ba.
Bayan gada nan ta fi shekara bana ya ɗauko, dole kowa ya sani an taɓa tare hanyar aka daina bi, sai da aka yayyanka wannan kwatocin kuma aka faɗaɗa waɗanda aka yi, aka kai su adadin mitar da aka ce a yi, sannan ruwa ya daina kwanciya a sabon titi. Duk Kano kowa ya san wannan. Sannan wani ya zo ya ce wai Abba ya ce an ɓoye plan. Wannan magana ba a yi ta ba wallahi.
Kafin mu dawo, Za mu ɗora a nan gurin wannan.
Wannan ba a yi ta ba. A ai ban gama, ai abu uku ya faɗa.
Ai za mu dawo yanzu, talla za mu karɓi sako. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna tare da gidan talabijin na Matashiya da ke nan da ke yaɗa shirye-shiryensa a kafafen sada zumunta da ke lamba 1B France Road. Za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta shafinmu na intanet www.matashiya.com, ko kuma ku kasance da mu a shafukanmu na intanet Facebook, Instagram har da YouTube, duka a mujallar Matashiya. A TikTok ma kuna da damar kallon wannan shiri, za ku iya kallon mu a @matashiya a Twitter. Masu kallon mu, ku kasance da mu.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba, tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa.
Ali Gyara, kana magana lokacin za mu karɓi talla, lokaci yayi, kuma kana tsakiyar magana kana batu akan shi Abba bai ɓoye abu ba, shi kuma SAA yana cewa an ɓoye.
Already na san inda na tsaya. Yawwa, wannan magana SA juya ta iya irin lo na 'yan siyasa. Amma Abba ba inda za ka ɗauko ya ce wai ya ɓoye plan.
Ai ya ce yana da hujja.
Shi ca yake cewa ma a yi wannan magana na gama ita.
Shi SSA ya ce yana da hujja.
Sai magana kuma Karota da kake yi da maganar revenue da kake, revenue ɗin da ake karɓa lokaci kuma ana karɓar revenue ɗin da ake karɓa ya isa a biya albashi da komai a jihar Kano.
Ai yanzu ana ganin revenue ne ma yake sa ake
2 biliyan da wani abu amma yanzu revenue ɗin ya ninka, ya ninka, ya ninka, amma ba a yi rabin aikin da Kwankwaso yi ba. Yan adaidaita saunan kaɗai da muka yi fegar lissafi da suka ce su 60,000 ne kullum, ɗari da dubu naira 130 da ake karɓa, wajen miliyan 18 ake haɗawa. In ka tara per month, wajen miliyan 200 da wani abu ake haɗa.
Ana ganin ai ayyukan da ake yi tituna.
Ya kamata ma a ƙara wa 'yan Karota albashi.
Ai an ƙara musu.
A nan a Faransa Road muke shiga nan Galadima, ga Galadima ran tana kallon mu, ka gani a gyara take a farfashin ga nan cikin sabon ga New York Church, New Road Church, duk titunan Sabon Gari a lalace suke.
'Yan Karota an ce an ninninka musu. Ga gadoji nan, gadar ƙasa, gadar sama, tituna, birni karkara.
Sai kwanan da 'yan jaridu suka yi ruwan maganganu a rediyo akan cewa titunan Kano sun lalace, sai aka tsara sa wa MD kalma 'yan canji wai ya gyaggyara faci-faci.
Baka ji tsam biliyoyi ma da aka fitar ba don a gyara.
Har yanzu faci-facin ba a gama gyarawa ba.
Ai an gama gyara titunan.
Kuma kamata ya kuɗin da Ganduje yake karɓa ma lalata tashin tinkiya, ya yi aiki ya ninka na Kwankwaso. Amma sai aka zo kaga a rage wa ma'aikata albashi, dan fansho doka ta ce sai dai a ƙara masa, ba ma a rage masa ba, amma rage masa ake. Har yanzu ba a biyan fansho daidai, ragewa ake. Garatuti an ƙi biya.
Ali Gyara, wani sama.
Yan su kansu yan Karota suna buƙata a ƙara musu albashi, an ƙi. Kuma shi kansa Baffa Babba Dan Agundi abokina, dan abokina ne.
Baffa?
Abokina ne. Kuma duk abin da ya zama da sila addu'a ta ya zama, a tambaye shi, shi ya sani. Lokacin da yana kin jar hula, na ce yan Allah da sai ka sa jar hula. Yi wata kalma a kaina ba zan faɗe ta so da muna midiya ne. Ƙarshe sai gashi an haɗa APC T Gwaro da an wa Baffa SA ya sa jar hula. Na gan shi na ce to kamata ya ka kawo tukwici. Sai ta ai sai ta kai karama kaza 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 da ka sa jar hulan, ita ta bashi dama ya zama dan majalisar birni. Da ya mana abin da ya mana, muka kore shi, aka kawo wani.
Ya ce ya Ya ce ya
aka muka kore shi. Muka kore shi, ya waɗi zaɓe, aka masa MD Karota. Yanzu ya zo da tsare-tsare.
Ai gashi nan.
Tsare-tsaren da ya zo da shi yanzu ina gaya wa ina to miliyan 1 ta haɗu.
Miliyan ɗaya ma ya ce zai tara wa mutane Miliyan 5 ma suke lissafi sun tara.
Yanzu yan mutane yan adai sau ku ji ne. Jiya Baffa ya ƙara yin magana, ya ce wannan doka da aka janye ta hana hawa tituna, kafin zaɓe mai zuwa za a sake dawo da ita.
A ina
Ba za ku ba titi ayya ba ka bai ashe kana ɗan jila baka san wannan labarin ba.
Ai kaga masu kallon mu su zo su tambaya su ce me
To it's irrelevant news. It's irrelevant news ne wannan. Yau da safe da shi na fara ma jin labarai a gidan rediyon Freedom, da shi aka buɗe cewa kafin zaɓe mai zuwa za ta dawo, domin kamfanonin da zai kawo motocin dama shi ya jinkiri. Da haka ku sani ba za ku hau titi ba, to ku yi ƙoƙari da matanku da 'ya'yanku ku fito a kaɗa wa jam'iyyar NNPP ƙuri'a.
Kai fa ɗan PDP ne.
Abba Kabiru Ai na ce ba na yi. Na ce ba ba zan fita ba.
To ka fita mana, ka ce ka fita.
Ba zan fita ba domin aini ba zan fita ba domin ina cikin jam'iyyata, a ciki nake. Da haka yanda aka yi min rashin kyautawa, ni ma sai na yi rashin kyautawa.
Ka ce dai antifati za
Ba magana to ai antifati, ai gada na yi. Ai akwai iyayenmu wanda suke a cikin jam'iyyar PDP din sun mara wa Ganduje, koyi muke da kakanninmu.
To lokacin ta yi, kafin mu dawo sai ka dora. Sai ya ka kalli maganganunsa, ya yi magana akan Karota, ya ce ɗimbin kuɗaɗe da ake ga tituna nan ma da a farfashe, ga maganar Baffa Babba Dan Agundi ya ce zai ma dawo da dokar mashin.
To kafin mu zo nan, na faɗi magana yana ganin wai yana so wawaitar da abin, wai abun mu ne na 'yan siyasa. Duk hirar da muke, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Za a tambaye mu me muka faɗa. Wai ko siyasa ko abin duniya, an kai wa mutum ƙazafi sai Allah ya kama ka. Ko a duniya ya sa an hukunta ka ko an kama ka, to a kowane hukunci in dai ba cewa kai iya fi ma ba. Billahi azim da kunne na ji hira Abba Gida Gida akan wannan. Yace su suka zana planning ɗin gadas amma suka ɓoye planning ɗin yana gurin su. To amma dai sai yi walan kenuwa, yi walan kenuwa, yi walan kenuwa kan wannan na sallama wannan magana.
Ai ya ce yana da hujja shi ma akan wannan magana.
Na sallama, ai ni rantsuwa ne, ni na ji.
In ka gama.
Eh, yawwa, na sallama wannan magana. Yawwa, sai kuma magana ta maganar Ganduje bai yi aiki ba. Shi
Ai bai ce bai aiki ba, haka ya ce dai ana tsalwanta wa jama'a daga
A'a, bai yi aikin ba.
Bai ya faɗa.
Bai aikin ba.
Ɗan jarida, karka a wannan mana.
Bai yi aiki yadda ya kamata ba.
Yawwa, a. Karka a wannan mana.
Bai aiki yadda ya kamata.
Gashi ya ce bai aiki.
To maganar aiki, Ko shekaran jiya, tunda na san inda muke haɗuwa da shi, ba inda ya faɗa 'yan Kwankwasiyya a gurin. Wani muke hira da shi yake cewa mu samu ajiye maganar siyasa, Ganduje ya yi aiki. Duk abin da ake buƙata ɗan Kwankwasiyya ne mai jar hula ya yi aiki. Sai na ce kamar ya ce ai magana ce ta gaskiya, mu ajiye maganar ra'ayi. Amma dai kawai dai wani abu ne wanda dai zaka ga cewar kowa shi da irin yanayin tafi da mulkinsa. Kuma magana aiki da yake faɗi, mu ɗauko wannan gadar ta wacce muke kusa da ita yanzu, kusa ta ita na biyu. In bai yi aiki ba, ba zai ƙarasa ba. Wannan kuɗin da ya zo ya ƙarasa wannan aikin, kaga tasu ce, su suka yi sa fuloli. Wannan yanzu da ba kai ba da tuni ɓata gari sun tare a ciki ko ana kashi ko ana yi Yawwa.
Ana gani sai dai kashi 60 ma wajen 70
An dai yi, an dai yi. Sannan aka zo akwai aikin da yake cewa na kakansa da waye da babansa na shekaru, asibitoci ne ƙwaya biyu, shi ma ya kammala.
Ai duka fenti kawai ya musu aka ci.
Sannan aka zo aka yi gadar ƙofar ruwa, aka zo aka ai shi shekaru ɗin mai girma tsohon gwamna in fenti ne ai shi ya sani. Kuma kar ka manta ni abin da ya sa zan bambanta da kowa, ni gwamnati uku nan duk da ni aka yi. Gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau shekara 8 ɗin nan kaf da ni aka yi. Wani wukaya ya zo jam'iyyar mu ta APC muka yi maja a Gusau, aka zo aka narke muka haɗa APC. Malam Ibrahim Shekarau ya fita ya koma PDP, ni kuma nake a ciki har yanzu. Sannan ma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da yake faɗi, ni na PA na sakataren jam'iyyar Rabi'u Bako a lokacin da kaina na je cire hular kaina ya sa min jar hula. Har yanzu kuma nake cikin sa. Saboda haka duk gwamnatoci ukun ni na sani. Aikin da kake faɗi na asibitin Zuru ɗin da mu Malam Ibrahim Shekarau yana gwamna aka je aka ƙaddamar. A cikin kashi 10 ba a yi kashi 3 ba. Ya zo ya a cikin ba a yi uku ba.
Cikin 10
Ya zo ya kammala na Gingimi shi ma. Ya fara yi dama ƙarshen gwamnati aka ƙaddamar da aikin kuma dare i aka zo ANPP ba ta fara dawo gwamnati ba. Saboda haka zancen ka ce Dr. Abdullahi yanzu ga wani ma wanda ake a daidai hoto da NPC. Shi har ya fi ma na dangi ɗin. Ga ta ƙofar ruwa kana gani. Ga wacce take ta hanyar Madobin hanyar shi gidan tsoron.
Iya gadoji dama al'ummar jihar Kano suke buƙata.
Ai ba haka zaka ce ba, ai lissafin aiki nake yi. Idan ka yi min wannan tambayar ban gama ba sai in ɗauka uwa kana goyon bayan bakon kwashe mai ruwa biyu ne.
Ai shi ne A'a.
Ka gane ai. Ni ka wahalar da ni da ka haɗa ni. Ni na fi son tsaya akan wanda yake jam'iyya ɗaya. Ka gane ai.
Ai shi ma ya ce yana jam'iyyar
A'a, ai ba a haka. Ai ba a haka. Ai in za ka tafi ka tafi. In kuma za ka zauna ka zauna.
To ai wataƙila yana ganin jam'iyyar
Amma yanzu shi wannan hirar da yake yi yana ganin yanzu can gidan in ya je za su yarda da shi.
Ai kuma a jam'iyyar ku ana ganin an ce
Ka gane ai. Ai na san idan ya je duk abin da ya fuskanta na wulakanci to shi ya janyo kansa, domin yau gashi mun hira a matashiya an ji abin da ya raba kafa. Ai idan za ka tsaya a jam'iyya ita kake. Ni yanzu kaga a APC nake, ba ni da wani jirwayi. Ba ni raba da wata ba ko ban ce ina cikin wannan ba zan fita ba kuma ina tallata wannan.
A cikin kuma jam'iyyar
Ba a karka kawo wannan, ainihin ina magana a kaina ni da muke hira da shi. In na gama wannan din na sauka sai ka zo ka abun nan. Zancen kuma Karota da yake faɗi ko zancen an zo an abun nan. In lissafin ayyuka ne kai ƙoƙari ka datse. Kowa ya san ga tituna na wannan aka yi su, ga kuma wanda yanzu da damunan ta zo ƙarshe an ringa cewa tituna sun fashe cikin wata ɗaya sai gashi duk wayanda suke ciwo mutane tuwo da ƙwarya an gyara su. Za a iya cewa ai ba a yi na guri kaza ba, ai shi ɗan adam mai mulki duk inda kake ganin sa akwai inda zai yi, akwai inda ba zai ba. Akwai wanda ma baka tambaye shi ba kuma sai kaga ya je, haka mulki yake. Ko shugabanci ne na gidanka ba za ka ce komai da na fito na sai musu komai na gidan ba. Kana ma gama iya ƙoƙarin ka za a yi maka waya a ce ka manta baka sai abu kaza ba, kuma sai ka ga muhimmi ne a matsayin ka na ɗan abutaka. Amma kowa ya san wanda yake wajen gari da wanda yake wa nan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki.
To a Karota fa?
A Karota ita wannan maganar Karota ai kamar inda ya faɗa ni na taimake shi nace su suka kafa ta ko ba mu rushe ta ba.
Ana ganin ai abun alkhairi su suka kafa ku.
Yau kuma muka ɗora eh.
Yake tunanin ba ku ɗora akan abin da suka ɗora ba.
Menene rashin ɗora mun kore su?
Amma yana cewa ai ba ku ƙara mai kuɗaɗe ba.
Na ce ya kamata daɗa musu albashi.
To daɗa albashi ai kai da kake wajen gwamnati yanzu ko ni ne da ke SA ɗin nan a hukumar Hizba.
Saboda kuɗin da ake karɓa ya ninka wancan.
Akwai wanda zai zo na local government ɗan Hizbar ne amma abin da na sani bai sani ba. Ka gane ai. Tunda me muna management meeting mun san wani matsalolin kuma wata matsalar ba za mu iya zuwa mu faɗa ba. Ka gane ai. In muka faɗa sirrin gwamnati.
Yanzu kana nufin an ƙara Karota albashi?
Yawwa, amma akwai guraren ai wannan ƙara musu albashi ba a nan za mu ƙara musu ba a wannan hirar. Ka gane ai.
Sai daga baya ke.
A'a, ni ɗan Karota ba Karota gwamna ya tura ni ba. Na baka misali da Hizba. Akwai abin da duk inda ɗan Hizba yake bai sani ba amma ni na sani.
Ana ganin yanzu Hizban ma da
Amma su akan abin da su MD Karota ka gane ai shi yanzu ya san dalili wanda kuma na san sun yi replacement. Maganar ƙarin albashi ni yanzu ba zan iya biye masa in ce ba ƙara ba tunda ka ga shi ɗan adawa ne. Ni kuma yanzu in ce an ƙara musu ko ba ƙara musu ba nan ma ban sani ba. Ina fata ka gane in tsaya a hurumi na. Akwai tambayar da kai masa yake cewa yau da safe aka tashi da maganar Baffa ya ce zai dawo da doka. Ne mamaki.
Da ni rediyo sai in kai 1 na dare ina jin rediyo. Da safe kuma ina tashi ina jin rediyo. Ni ban ji ba. Amma dai na yadda a maganar da ya faɗa cewar abubuwan mu ne na 'yan sarkullan mu ne na 'yan siyasa, ka gane? Tunda yanzu wannan watannin ɗan siyasa wani in bai jarraba sarkullansa ba nan yake ganin shi in yi wannan ko in ya ƙirƙiro ko in ya ƙaga shine zai sa ya samu kuri'a ko mutane su so shi. Wanda duk ina son jihar Kano mu sauka daga kan wannan tsarin siyasa ɗin. Mu hau layin cewar duk abin da muke za a tambaye mu, kuma Ubangiji zai tambaye mu. Kuma babu abin da ya fi nuna wa ɗan adam ma kamar siyasa. Sai ka ga ma an zo duk abin da za a yi da kai, amma sai ka da ɗan kallo. Sai ka ga wannan yake gefe ɗan jam'iyyar adawa. Yanzu ka ɗau misali abin da yake faruwa a mai kayan daɗi ɗin. Na shigo nan wani guri sai wani mai kayan lemo yake ce mana mun gama da ku. Gashi nan su Kawu Sumaila sun dawo, su Alasu. Sai na ce to ai kai a hankalci kai ne abin dariya. Kun yi shekara kaza kuna ta azumi. Yau kuma wannan izo a lokacin da aka ta rigima da Ganduje da Kwankwaso, su ne masu cewa in suka ganka da jar hula sai a yi dake-dake da su. Yau kuma sun dawo an take naku 'yan takarar, an ɗau takara an ba su.
Ana ganin
Sai in shiru kuma ba amsa. Saboda haka ita wannan siyasa tana da sumatsi. Su Alasar Rumde, akwai lokacin da aka yi zaɓen mu haɗu a Minjibir. Kawu Sumaila kakka gama maganganun da bai faɗa ba a lokacin. Amma yau kuma gashi ya dawo mai kayan daɗi. Ya akwai lokacin da
Ai baka ji aka ce siyasa ba masoyin
To shine nake son abokin hira ta yadda da wannan, idan na ɗauka da zafi. In ku haka ne to a daina ɗauka da zafi. Zancen wani abu bai yi ba ka ƙaga masa ka ce yayi, ko kuma zancen mutum yayi abin da ya dace a yaba ka ɓoye.
Kai ma fa baban Usama, na ji ana raɗe raɗin za ka iya tashi daga jam'iyyar ku ka ajiye mukami ka bi su iyayen gidanka na da.
Su waye iyayen gidana na da?
Malam Shekarau.
A yanzu zan bi Sardauna lokacin da ya samu minista yake rabon daloli. Ai da a lokacin zan bi shi.
Ashe gaske ne dalolin nan ya karɓa.
Tunda aka faɗa, tunda ake faɗe, Tunda ake faɗe, tunda ake faɗe, tunda ake faɗe, ni ma sai na faɗa.
Alhamdulillah. To jama'a kuna ji. Dalolin nan dai na kuɗin makamai An karɓa Tunda nan zan ɗora kawai kake.
Masu
A'a, ai ban gama ba. Tunda ake faɗe ni ma sai in faɗa. Ana cewa an raba daloli, ka gane?
Ai, ka ce kuma
Ana cewa Eh, ana cewa da ni ma kaga sai in je in ce to na ji an ce ana cewa ni ma na zo in samu.
A'a. Ka ce da yara
Amma kaga ban yi ba, na zauna a inda nake. Ni tunda nake siyasa ban taɓa canza jam'iyya ba. Daga APP na fara, ta da ANPP, ta da ANPP, ta da APC, har yanzu kuma nake ciki. Tunda nake ni na yadda Allah ne mai yi, kuma rabona ba zai wuce ni ba, kuma rabona daidai gwargwado yana samu na. Yanzu tunda aka fara a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau mun yi board members, mun yi waye, mun yi kwamitoci. Yanzu a wannan region ɗin da aka da na yi SA Shari'a Commission 2015 zuwa 19, yanzu ga ina SSA Hisba har yanzu ɗin nan. Saboda haka wai ƙoƙarin ina abokina yi ƙoƙarin raba ƙafa cewar ina nan ina baka nasiha ka daina. Idan ka tsaye da zuciyarka waje ɗaya ba za ka wuce arzikinka ba, ba za ka wuce kuma rabanka ba. Abin da yake na rabanka wallahi za ka same shi, ba za ka bar duniya sai ka same shi.
To bara mu zo kanka a gyara ya ka kalli kalamansa.
To bari ɗan da ɗaya saboda lokacin na ja, ina ga ita ce magana ta ƙarshe. Ɗauraya zan yi. A malam ya yi rantsuwa akan maganar martaba. To a shari'a an ce inna ma ju'ila yaminu da qat'il hukumi. An sanya rantsuwa ta zama wajen yanke hukunci. Tunda ya rantse ya ce ya ji, to ba zan against ɗinsa ba, amma ni ban ji ba, ga abin da na sani ni ma shi na faɗa. Sannan na biyun su kuma, ni ba ca na yi ko gwamna ya bai aiki ba kowa, na ce ya yi aiki amma ba yadda ya kamata ba.
Ba yadda.
Abin da na faɗa kenan, ba yadda ya kamata ba. Inda yadda ya kamata ne, kuɗin da yake karɓa ya kamata tun da ya fi ninkin wanda muke karɓa ya nan kaka, amma sai ya aiki ya aika aika. Domin aikace aikace har yanzu shi ya san Gwale muna tare, akwai titin mu na Kwantawa ya lalace, akwai titin Ɗan Dishi ya lalace, akwai titin Unguwar Daɓai ya lalace. Waɗannan iya wannan na baka kawai a ƙaramar nan ga Sabon Gari a kusa da mu, duk titunan Sabon Gari yanzu a Saboda haka ya yi aiki, shi ma ya yi aika aika.
Ai, ana ganin an gama.
Wannan shi ne kawai na gaya maka. Sannan kuma maganar da yake yin magana ko jam'iyya ko raba jam'iyya ko waye, ai ni mai aƙida.
Ina baka shawara ka zauna a
Ai ni mai aƙida ne. Shi yanzu abin da ya bayani, abin da ake tawo mu uwan mu ba ta mutuwa a siyasa, to abin da yake yi kenan.
Cewa fa dai ban taɓa canza jam'iyya ba.
Mai ai duk wanda ba an ce wai Mara uban gida ya wahala.
Haka na faɗa. Sai ka faɗi wace jam'iyya ne canja.
Ya ce Malam Ibrahim Shekarau ne mai gidansa, to mu mun san waɗanda suke mutanen Malam Ibrahim Shekarau waɗanda har yanzu ba su bar shi ba, suna tare da shi. Duk inda ya je nan su kamar ni ne, duk inda Kwankwaso ya tafi nan nake tafiya. Yanzu ne da aka zo PDP nace to ina PDP, amma kuma shi nake
Amma ka tafi PDP?
To ai sai ka tashi duka ka koma jam'iyyar.
shi nake shi nake ina ai ko gwamnati ya kafa Da ni za a yi gwamnati kuma amma ina PDP. Ai su da suke magana, akwai Allah ji kansa Abdulsalam ya darakta dan Kwankwasiya ne suka ja shi wai mai aƙida PDP, abokinsa ne ya sani dan Kwankwasiya ne mai aƙida PDP, suka aminta da shi, suka yadda da shi. So da su da yake su abin da ake ta umu ba ta mutuwa a siyasa, shi yasa bai yadda ya Amma ni na yi talaucin gwamnati lokacin shekaru shekara 8, yanzu kuma na yi talaucin Ganduje da gwamnatin Ganduje shekara 6, domin ɗaya an yi da mu shida mun yi wannan, mun haƙura, mun yadda in ka zo da abin da bai mana ba, ba za mu yi ka ba.
To yanzu waye zai so uwarsa ta mutu?
Amma shi da yake su ba za su zauna su yi haƙura a siyasa ba da abin da Allah ya ba su, in ma sun samu Allah ne, in ba samu Allah ne.
Cewa fa ne ban taɓa canza jam'iyya ba.
Sai ya zauna, ai ka canza jam'iyya.
Wace wace ce?
Domin wanda kake bi ya bari. Yanzu ni da nake bin Kwankwaso muna PDP, muka fita muka APC, muka ƙara fita muka muka fita, to
Wace ce? Ni fa yanzu da na zo hira a jam'iyya ɗaya nake, kai kuka kawo biyu ba wajen uku ba.
So saboda haka ina kai ka ya tsaya, shine ya kamata ya tsaya a aƙida guda ɗaya. Amma ba ni na tsaya aƙida guda ɗaya.
Ana ganin ai jam'iyyar ce baka canza ba.
Kuma ita nake kuma jam'iyyar tawa da nake ciki sun san ba na kuma isa su kore ni ba.
Baka tsaya guri ɗaya ba. Yanzu da kai ka salami PDP.
In aka kore ni, ni ma kaga in kori Aminu Wali, in kori Malam Ibrahim Shekarau, in kori duk wanda ka sani, sai na kore shi a jam'iyyar PDP.
Kaga ba zai tsaya waje ɗaya ba.
Suka ce za su kore ni, duk sai na kore su.
To lokacin mu na ciki da gaskiya yayi A lokacin mu to na Ciki da Gaskiya yayi, wanda za mu ba ku dama domin kowannen ku a ciki ya faɗi abin da yake ransa na gaskiyar magana da yake batu na siyasa.
Kai ina gaya maka ma yanzu ma na dakatar da su.
Ga fili ga mai doki.
To sai ku fara da shi.
Gashi nan.
To To ina jin daɗin hira da abokina, domin in ya tashi magana sai ya abin nan.
Ai,
Cewar uwar mutum ba ta mutuwa a siyasa ai ƙalubale ne, inda akwai sai ya ce baban Usama ka taɓa canza jam'iyya kaza. Ai ra'ayi shine mun kafa jam'iyya mu da Malam Ibrahim Shekarau. Ƙiri-ƙiri i tsalle ya koma PDP suka yi gudula, ni kuma na zauna. Kaga da sai in kaddara cewar ni ma in bi shi in zama bi ta zaizaye, in ce saboda a lokacin an man minista, amma sai na zauna, abin da Allah ya hukunta na rabona zai bani. Ban taɓa canza jam'iyya ba. Kuma zancen a cewa uwarka bata, in ka ji ɗan siyasa yana uwarka bata mutuwa, kyau taimaka, domin in ba ta ma kyau ba dariya zai maka, ya ringa Allah ya ƙara. To mu muna jin daɗi, kuma wallahi ba zan taɓa yadda uwata ta mutu ba, ina son uwata ne.
Ai ina cewa lokacin siyasa a
To shi kenan ya zo ke to alhamdulillah. To tun da ya gama wannan magana, sai mai saroro ya masa hukunci ya gane inda ya dosa.
Eh, wallahi ba zan yadda uwata ta mutu ba.
So, kalmar su ta ƙarshe, ni kalma ta ƙarshe da nake magana a kai shine ina kira ga al'ummar jihar Kano da Najeriya a fito a zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban Najeriya domin ya kai Najeriya ga gaci da tudun mun tsira cikin ikon Allah.
Ina son ta wallahi.
Mu ne masa fatan alkhairi. Ina fata a zo a zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano domin kawo sauye-sauye a wannan gwamnati, a ɗauko a ɗora daga aikin da aka ɗauko a baya lokacin Kwankwaso, mu ɗora domin a ci da jihar Kano gaba. Ina fata a fito a zaɓa duk ɗan takarar jam'iyyar NNPP ta tsaye gaba ɗaya, banda PDP.
Banda
Ai na gama wannan Na gama wannan magana.
Ai na saukar da shi ai. Ne kaga hira ta yi amfani.
Malam, ni fa
Da ya shigo da ra'ayi, yanzu na soke shi.
na gama wannan magana.
Eh, ai ya gama, ai ba zai ƙara ba.
Na gama da ita.
Ai tunda na gaya ma illar abun, ai ba zai ƙara ba.
Saboda haka ina fata a zo a yi wannan, kuma cikin kuwa Allah za a kai ga gaci ga nasara. Assalamu alaikum.
To ina fatan nima Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ina fatan inda yake da karamci da aka fito da shi, kowa yana yabansa cewar mutumin arziki ne, a fito a yi masa ruwan kuri'a. Shi ne zai faru cewar ba sarkin wani ba ne ba, ballantana a ringa bashi umarni. Kano kuma za ta dawo daidai. Sannan ɗan takararmu Bola Ahmed Tinubu, shi ma ina fatan a yi masa ruwan kuri'a. Musulun musulun ticket da kiristoci suke, to mu zo mu tabbatar da shi. Ina wa kowa fatan alkhairi, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, jam'iyyar APC ta buge mai kayan gwari.
To masu kallon mu baki ɗaya, shirin kenan na Ciki da Gaskiya, kamar yadda aka yi wannan mako muka tattauna da SSA na gwamnan Kano akan Hizba, wato Mujtaba Rabi'u Baban Usama, da shi ma ɗan PDP amma mai kayan daɗi Ali Gyara Hausawa, wanda muka tattauna da su na tsawon sa'a guda, wanda gidan talabijin na Matashiya ya ɗau nauyin kawo muku. A madadin su baki ɗaya, musamman jagoran wannan gida baki ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shi ne sada da ku, sai ni da na karanta muku na kawo shirin, a madadin yar uwa abokiyar aiki Aisha Abubakar Dangada, Nura Sambatu da nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin ku ci gaba da
Ya yi zamaninsa, amma ya ringa gaskiya. A ringa tausaya wa dukkanin tallakawa domin su daina shan wuya.